Islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allah ya faɗa musu a cikin wannan sura cewa hakikanin imani shine wanda ya imani da Allah, imanin na wanda zanna hakika, imani tabbatacce. Sharaɗin imani ga zama kammalalle shine wanda ya haɗa ikhlasi, innamal mu'minuna alladhina amanu billah, sannan ya haɗu da jihadi, ya haɗu da aiki na ƙwarai, shi ake ce mai imani. Wannan sura a dunkule na karanta mana abin da ta kusa baki ɗaya. Yanzu insha Allah ta'ala za mu koma mu shiga cikin sura kai tsaye, kamar yadda shi malaminmu a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya tsara mana a cikin ita wannan sura. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya ce amma ba'd. Malam ce bayan godiya ga Allah da salati da tsira ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa ranar ƙarshe. Ya ce bayan wannan godiya, ya ce muna fara wannan tafsiri na suwarul mufassal. Wannan surori daga suratul Qaf ko suratul Hujurat zuwa ƙarshen Qur'ani su ake ce mufassal, wato surorin da suna sauran rabewa, ana ƙara wata a shiga wata, ana ƙara wanda suke rarrabe, ba kamar irin su Bakara ba, at-tiwal kenan, ba irin su Ali Imran ba, irin su Nisa dogaye wanda za a ta yi a yi ta yi aka je ka ji ba a sura guda ba. Amma wannan da an yi suka ji aya sha kaza ce an gama, wata ma aya uku ce an gama, wata aya huɗu an gama, su ake ce suwarun min al-mufassal. To mufassal yana farawa daga suratul Hujurat, wasu suka ce daga suratul Fath, wasu suka ce suratul Qaf. An bayyana ko? Yace min suratul Qaf allati tabtadi min suratul Qaf, wanda surorin mufassal suna farawa ne daga suratul Qaf inda ba'd ulama, wajen wani ɓangare na malamai, aw min suratul Hujurat inda ba'd akharin, aw inda akharin, ko kuma daga suratul Hujurat wannan da mun za mu fara karatu yanzu wajen wani ɓangaren malamai. Malati wa sanatakallamu ala suratul Hujurat lima fiha min al-adab al-azima. Insha Allah za mu yi magana ne a cikin suratul Hujurat saboda abin da ta tattara na ladubba masu girma, annafi'a, wato masu amfani, allati ibtada'aha Allah bi qawli tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya fara, wato ya fara bayanin su da cewar da yayi ya ayyuhal ladina amanu. Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, ya ce duka ji aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to far'iha sam'ak, kai ƙoƙari kunnan kai ya tsare abun, ya kiyaye wannan abun. Yace imma khairun tu'maru bih wa imma sharrun tunha an. Ko dai zan alkhairi ne duk kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko zan alkhairi ne zai ba da umarni ayi, ko sharri ne zai hanawa, ko zan zai umarni da alkhairi ne, ko zai yi hani da ayi sharri. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ka kira masu imani, kowa ya tset, ya kasa kunne, ya natsu. Sai Allah ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku kuskura ku zama yannan Allah da manzo, kada ku kuskura ku shiga gaban Allah da manzo, kada ku kuskura ku ƙetare cewa Allah da ƙetare da cewar manzo, kada ku kuskura ku aikata hana Allah da manzo. Shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ce wattaqullah, ku tsare dokokin Allah. Iyaka ce Allah ya ja layi ko kakkai da aka ka tsallaka ko layin ka kai gare shi. Mai yanzu mutum je aikin hajji ko umra, da ka je iyaka za ga jan layi, an yi jan layi, da ka ketara shi kada ka ta kare. Za a kowa ya sako yana kallon layin nan, sai an ce yalla sannan ka taho. Ba a wuce wannan alkhatul ahmar, ga jan layi na ayi wajen immigration, kowa ya bi bayan layi, ba mai da ya wuce. Da ka wuce shi kayan ɓanna, in ba an ce ka wuce ba. To in Allah ya ja layi ka da ka wuce shi. Da an gan kayan ɓanna, to ka keta layi Allah, ka sami cikin bala'i. Allah ya sa iyakoki, wa haddada hududan, ya iyakance iyakoki, kada ku yadda ku ƙetare wannan iyakoki. Yanzu ko nan ga tsarin duniya ko ce ƙasa na da iyaka. Yanzu da ka bi hanyar nan ka kai Lela, da ka bi nan ka kai Jibiya, ka wuce Jibiya, za ka kai bakin boda. Boda na sai an ma tambayoyi, in ba a ga dama ba ka wuce boda.
Idan boda ce ta ƙasar ka, ba a yadda ka wuce ta ba. To kuma iyaka kenan. To shi kuma Allah ya nashi iyakoki wanda sun yi ƙarfin waɗannan. Ina iyakokin Allah suka? Suna cikin Qur'ani, suna cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisai ingantattu. To wannan ita a babbar boda ta yau ga boda da waga akwai ba za ka yi ka ƙetare ba a sani ba. To waga ka ƙetare shi ya sani kuma zai ma hukunci. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku ƙetare tsakanin umarnin Allah da manzo. Wattaqullah, Allah ce ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah. Inna Allah samiun alim, Allah mai ji ne, Allah mai ji ne ko masani ne ga abin da kuke aikatawa. Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗauka saututtukanku, kada ku ɗaga muryarku fawqa sautin nabi, bisa ga muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi haka Allah ya halitta ƙatayen murya gare murya ta babba ce da kowa ya kan magana. Akwai cikin mutane za ku ga akwai wanda haka duk inda ya magana sai an jiya, kuma shi iyaka ta kenan nan ma bai daga ta ƙwarai ba, dan da ya daga sai ta wuce haka nan. To sai ya ji wannan aya, shi sahabi sai ya kamar da shi ake, saboda ba za a yi magana ba ta daga ta annabi ba, shi sai ya zama na gida, saboda an ce duk wanda daga murya ce ga murya annabi aiki ne ya lalace. Aka kwana biyu zuwa uku, annabi ya ga bai gan shi ba, sai ce wai nawa ne? An ga ce to sai wani ya ce to lalle makwabci na ne, kuma ban san bai da lafiya ba, ina gani ne, amma ba san abin da yasa bai zo wannan majalisi mai girma ba. Sai annabi ya ce to abinci ko mana inda bai da lafiya mu taimaka ne, ko wani abu ya sami aje a ga lafiya. Wannan koyarwa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. A majalisin da ya ga bai ga mutum ba sai ya bincika ina wani, kuma da ya ji kaza za a kwashi tawaga a ta yi a in abin tausaya na tausaya masa, a yi masa gudunmuwa. Sai wannan sahabi ya ce masa annabi ko ya tambaye ka, ya ce bai ganka ba. Sai ce eh lalle ban samu zuwa ba. To ba ka ce? Ya ce a ba zuwa. Ya ce na ji Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ni ko ba da za a yi magana ba ta daga ta annabi ba, ka ga dai da murya ta take, ba ni da mata aiki na ku dai jiyo ku zo ku faɗa ni, amma ba ni koma zuwa gaban annabi yi magana. Sai wannan sahabi ya je ga ma annabi ya ce lalle na gan shi ya rasulullah, lafiya kalau yake, amma ka ji ga aya ta sauka kuma ka zo. Sai annabi ce a kira shi. Ya ce ai ba irin ku ake nufi ba, kai halitta ka ce, kai dan aljanna ne, aikin ka bai lalacewa. Annabi mai bishara cewa shi dan aljanna ne. Sannan ya samu natsuwa zo ci da hulɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi yasa Allah ce la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Wannan aya ta fassara wacce ta fassara wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga murya. In za ka magana da annabi ana son murya ka ta zama ƙasa bisa ga tashi. Akwai ruwayoyi daban-daban wanda aka rawaito akan sanadiyar saukar wannan aya ɗin. Akwai ruwaya ta zo cewa da Umar cewa wannan aya ta kusa ta halakar da mafifita al'umma Umar da Abubakar akan wata qadiyya. Umar ya ce ga yadda, Abubakar ya ce ga wanda za a yi. Umar ya ce a'a. Sai Umar ya ce ai ba dan komai kace hakan naka aka sa a wanda na ce. Sai ce ni kuma, sai shi Abubakar ya ran shi ya ɓace, daga murya ya ce ni kuma Allah ya san cewa bai don wannan ba. Sai ya daga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya cewa kasu sake yin haka nan Abubakar da Umar. Akwai ruwayoyi daban-daban akan saukar ita wannan aya ɗin. Allah ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wa'anda ke sassauta muryarsu a majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne wanda Allah ya jarabci zukatansu da tsoronsa, kuma lahum maghfira, waɗannan suna da wata irin gafara wadda Allah ya tana musu, ajrun azim, suna da lada mai girma. Sai Allah ya ce wa bayanin cewa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. An ce wannan aya sanadiyar saukar ta larabawan ƙauye ne suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo a windows na mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Suna ce ya Muhammad, ya Muhammad, fito ka ba mu na kayan mu na arziki. Ya Muhammad, fito ka ba mu kayan mu. Ya Muhammad, fito ka ba mu rabon mu. To da sun ji annabi ba da kayan arziki yake yi. Ba su wanda daki yake ba, ɗakunan mata ne sai su bi windo windo suna kuwa kiransa. Sai Allah ce innal ladina yanadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Ai ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Da sun yi hankuri, ai fitowa za ka yi da abi alkhairi gare su. Kuma wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan shine a dunkule fassara wa'annan ayoyi, amma za mu bi tiryan tiryan mu ji bayanan da a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen ya ɗauko muna nashi da na malamai daban-daban da suka gabace sa. Ya ce ilam, ka sani ya kai mai sauraro, ya kai mai karatu, anna Allah ta'ala idan tabtada al-khitab bi qawli, shi Allah mai girma da ɗaukaka idan ya fara magana da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in ka ji Allah ya ce haka nan, fa innahu kama qala Abdullah ibn Mas'ud, ya ce shi al'amarin yadda yake kamar yadda Abdullah ibn Mas'ud ne ya ce, imma khairun tu'maru bi, ko dai zan alkhairi ne za a umarce ka da aikata shi, wa imma sharrun tunha an, ko da sharri ne za a hana ka. Duka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to kai murna, alkhairi ne ta kowane ɓangare. Fa ar'ihi sam'ak, ka sa kunnan ka ya tsare shi, wastami' ilai, ka saurari abun, ka karkata ka saurare shi, lima fihi min alkhair, saboda abun da tattara na alkhairi. Wa idza saddara Allahu alkhitab, in kuma Allah ya fara bayani biya ayyuhal ladina amanu, cewa ya ku masu imani, dalla zalika ala anna iltizama ma khutiba bihi min muqtadiyat al-iman. Wannan ya nuna karara wanda ke lazimta wa cewa abin da aka yi mana khitabi da shi, ake so ai magana da mu da shi, abu ne wanda yake yana cikin lawazimul iman. Wato duk wanda ya biyo na abu mai imani ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kaza. Duk wanda ko ya shiga gaban Allah da manzon to bai da imani. Wanda ko ya tsaya ga inda Allah da manzon suka tsaya da shi, shi mai imani, min lawazimul iman. Ina ba ta mun fahimta. Yace wa anna mukhalafatahu naqsun fil iman billah. Saba ma wannan abin da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kaza, saba mai to tauyewa ne ga imani da Allah. Alama ce ta imanin mutum ya tauye. Yaqulu Allah jalla wa azza wa jal, yaqulu Allah azza wa jal, Allah ya ci gaba da cewa la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi wattaqullah inna Allah sami'un alim. Qila, ya ce malamai suka ce ma'ana la tuqaddimu bayna yaday Allah ay la tataqaddamu bayna yaday Allah wa rasulihi, kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah. Wal murad, abin da ake nufi a nan inji malam Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ya ce la tusbiqu Allah wa rasulahu bi qawlin aw fi'l, kada ku shige, kada ku riga Allah faɗan magana, kada ku riga Allah da manzo faɗan wata magana, kada ku riga Allah da manzo aikata wani aiki. Bi ma'ana kada ka yadda kai faɗi wata magana in ba Allah da manzo ya faɗe su ba, kada ka aikata wani aiki in ba Allah da manzo ce ka aikata shi ba. Shi ne ma'ana la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi. Yace wa qila, wasu malamai suka ce a'a, ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi ay la tuqaddimu shay'an bayna yaday Allah wa rasulihi wa kilahuma yusabbani fi masabbin wahid. Yace ai ma'anar cewa la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi ai kada ku gabatar da wani abu gaban Allah da manzo. Duk abin da za ka yi, Allah ya ce ai shi, manzo Allah ya ce ai shi kenan. Yace wa kilahuma yusabbani fi masabbin wahid, da magana farko da ta biyu dukkan su ana zuba su a mazubi guda, duka abu ɗaya ne. Wal ma'ana, abin da Allah ke nufi a nan, la tusbiqu Allah wa rasulahu bi qawlin wala fi'l, kada ku riga Allah da manzo da wani wato zance ko aiki. Wa qad waqa'a lidhalika amthila, ya ce akwai misalai tarjat masu dimbin yawa akan wannan. Fa min zalika, daga cikin wannan misalai, qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn, kada ku gabace ramadana da azumi na kwana ɗaya ko kwana biyu. Wato idan watan sha'bana ya kama, dan sha'bana ya kama da ya kai 28, kai full stop, ka ƙara azumi. Kada ka gabaci ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Da an ce ma sha'ban ya kama ya kai 27 dan kewayewa tsayanan.
Ka ƙara azumin ka, sai Ramadana ya zo, ka ga baka gabaci Ramadana da azumin kwana 1 ko kwana 2. Annabi ce kada ku yi wannan. An bayyana wannan ko? Kun ga me ake nufi na kada ka shiga gaban Ramadana, ka fara yi ka hana Ramadana yanzu. To kada ka shiga gaban Allah da manzo, ba sai abu kai ka ce kai shi. Yace li anna alladhi yataqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn ka'annahu taqaddama bayna yaday Allah wa rasulihi. Domin me yin azumi kahin Ramadana, azumin kwana 1 ko kwana 2, ya shiga gaban Allah da manzo. Fa bada'a bis sawmi qabla an yahina waqtahu, ya fara azumi kafin lokacin sa yayi. ولهذا قال عمار بن ياسر رضي الله عنه, saboda wannan ne Ammar dan Yasir, Allah shi kara masa da ya ce, man sama al-yawm alladhi yushaqqu fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumi ranar da ake shakku, ranar 28 ko da 9 ga Sha'ban, su ne yawmu shak, mutum ya yi azumin wannan ranar, haƙiƙa ya saba wa babban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wa min at-taqaddum bayna yaday Allah wa rasulih, daga cikin gabata Allah da manzo, al-bid'a, ƙara bid'a. Allah bai yi abu ba, manzon Allah bai yi ba, ka ce kai yanzu za ka yi ne, kenan ka shiga gaban Allah da manzo, ka yi Allah da manzo sani kenan. Allah bai yi ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kai ka ce yanzu za ka yi ne, to ka shiga gaban Allah da manzo. Duk abin da Allah bai yi shi ba, manzon Allah bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, alƙarnul awwal kenan, khairul quruni qarni, inji annabi, ba su yi wannan ba. Wannan ƙarni na goma sha kaza ka ce kai za ka yi ne, wallahi ka yi bid'a, wallahi ka yi sabon abu a cikin addini. Dan baka yi wa'yancan son Allah da manzo ba, baka yi wa'yancan son manzon Allah ba, ba kai matsayin su ba, ba kai darajar su ba, ba kai martabar su ba. Duk abin da za ka yi ba ka iya abin da ka yi suka yi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kirami falah. Su ya kamata kai koyi da su, ba a kago wani abu ka ce su kai su son manzon Allah. Duk wani abu za ka yi na son manzon Allah wanda sahabi manzon Allah bai shi ba, ko ƙarya ka kai, ba ka son manzon Allah, dan ba kai sahabi manzon Allah son annabi ba. Duk da ka kai son manzon Allah, ba kai Abubakar ba. Duk da kai son manzon Allah, ba kai Umar ba, dan ba ka iya abin da Umar ya yi ko yanzu, ba ka iya abin da Abubakar ya yi ko yanzu. To duk abin da kai na son manzon Allah wanda bai kai wannan ba, ba gaskiya ba ne. In za ka yi son manzon Allah yadda Abubakar ya yi, yadda Umar ya yi, za mu gano lalle kai musu yi manzon Allah. Ina fatan mun fahimta ko? To shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi rasuli. Al bid'a bi jami'i anwa'iha, kowace irin bid'a ko kowace iri, babu hasana, babu makruha ba, duk bid'a bid'a ce, duk bid'a bid'a ce ya uwa, bi jami'i anwa'iha, fa innaha taqaddumun bayna yaday Allahi rasuli. Yin bid'a ko shiga gaban Allah ne da manzo. Wa hiya ashaddu taqaddum, bal hiya ashaddu taqaddum. Bid'a ita ce mafi tsananin gabatuwa. Domin menene a bid'a? Kago wani abu a cikin addini a ɗauki addini. Yanzu na ɗauki cibi na ci abinci, sai a ce wani ya bid'a, ai ban ci addini ba ne. Ina ga dama in ci da hannuna, ina ga dama in ci da cibi, amma in ƙago abu in danganta shi ce addini ne nake yi, kuma ina so Allah ya ban lada akan wannan abu, na yi biyayya ga Allah da manzo, kuma Allah shi bai yi, manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine bid'a. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce, alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati, na hore ku da bin sunnata. Menene sunna annabi? Abin da ya faɗa ko ya aikata ko aka yi gabansa ya tabbatar. An bayyana ko? Ya ce na hore ku da sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na hore ku da bin sunna khalifofi na shiryayyu, Abu Bakrin wa Umaru wa Uthman wa Ali. Wannan su ne khalifofin manzon Allah shiryayyu, al-mahdiyyin, masu shiryawa, masu shiryawa, min ba'di, bayana. Annabi ya san su zai bari bayansa. Ya ce to in ba ni nan ga sunan su anni su as-suratun ibqal asl, in ka gansu kamar ka gani, in ji manzon Allah, duk abin da suka yi na yarda da shi. Tun yana rayuwa ba mu garanti, to sai ka zo da abin da su ba su yi ba, Shi bai yi ba, Allah bai yi ba, sai mu ce mai da kai tsakani da Allah? Ba za taɓa yiwuwa ba. Annabi ya ƙare mana magana ko mun bi. Ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, ko alama ga green line na annabi ya ba mu, full stop, ka tsaya nan wurin, hudud kenan, haddi ne. Ya ce wa iyyakum, na hane ku, ko alama ga jan layi na annabi ya sa, ya ce muhdathatil umur, shi a jan layi ne. Na hane ku ko alama da ƙagagun al'umma, kada ku yi kusa gare su. Kun ga wannan hadisi ya ƙara tabbatar muna, ya fassara mana menene muhdathatul umur. Yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa mi raddun, ay mardudun ala sahibi. Annabi ya ƙara hito da abin ga ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Akwai bayani wanda ya wannan yan uwa. Annabi ya ce wa iyyakum muhdathatul umur, kuma ya fassara mana. Allah ba mu ikon biyayya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sadaqa alaihi salatu wassalam, annabi ai gaskiya ga wannan bayan da ya faɗa. Anan za mu tsaya saboda ana tuna mana cewa lokaci yayi, mun ƙara wasu mintota. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abinda muka faɗa akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya shafe shi a cikin zukata, ya kuma ainihin shafe shi a cikin zukatan al'umma baki ɗaya, kuma ya yafe mani da na faɗi daga wurina ne da kuma daga wurin shaitan. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.